A ranar Alhamis 17 ga watan 5 na shekara 2018, wanda ya daidai 1 ga watan Ramadan, al'ummar jihar Katsina, musamman mazauna yankin Kambarawa, Kukar Gesa, Shinkafi, Modoji, Tudun 'Yan Lahidda, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarabce su da ambaliyar ruwa da iska mai ƙarfi, wanda hakan ya sanadiyar rushewar gidaje kusan 1312. Mutane da dama sun bayyana godiyarsu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya takaita lamuran kan gidajensu. Duk da haka, an samu asarar rayuka kusan 22. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare su da dukkan sauran musulmai.
Nan gida ne na ɗaya daga cikin wanda wannan ibtila'i na ruwan sama da iska ya ja aka yi asarar shi. Mun zo mun samu ɗaya daga cikin mai wannan gida, gashi nan dai yana ƙoƙari ya ga cewa ya ɗan yi wani abu. Malam, ya me sunan naka?
Sunana Yakubu Musa, amma an sani na da Kanwa.
Masha Allah.
Kuma Aburawuka.
Malam Yakubu Musa, kamar dai yadda muka gani, wannan kaddara ce, kuma Allah Subhanahu ta'ala yana jarabtar bayansa da dama.
da yawa
Eh, so kuma dai cikin ikon Allah ba asarar rayuka dai ga yanda muka gani, ba ma aka yi ga tarewa ba kila.
Eh, nan ma
sai dai ko makwabta.
Wasu da makwabtan mu haka ba.
Wasu sun To Allah ya ji kansu.
Yammacin mu da gabacin mu haka ne.
Su gwamnatin jihar Katsina dai ta kawo ziyara wannan wurare, kuma ta yi alwashin za ta tallafa muku. Shin wani kira za ka yi ga ita gwamnatin jihar don saƙon ya iso gare ku?
Eh, gaskiya ko ba komi, amma jan ta ma daɗi ne. Dama abin da aka so musulmi ya taimaka mashi da yan wani ya same shi ko wata jarabta ta asara ko wani abu. Gaskiya mun gode da kula ko ma zuwa dare akan mun gode, kuma muna godiya ga kula da aka yi mu, saboda ai dama abin talakawa dama yana da kyau shugabanni su riƙa ɗan taɓa wani abu na damuwa ko na farin ciki, saboda taya farin ciki ko na baƙin ciki jaje haka. Mun gode, mun ji daɗi, kuma muna fatan za a mu abin da za mu ji daɗi ko ya ne. Mun gode ko ya yake. Ai taimako bai da kaɗan.
Gaskiya ne.
Kuma kowa da rabon shi.
Gaskiya ne.
Na gode, mun gode.
Muke da godiya. Allah ya bada.
Allah ya taimaka mu baki ɗaya.
A ƙoƙarin rage raɗaɗi ga waɗanda wannan musiba ta shafa, gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari ta yi ƙoƙarin tallafa ma waɗanda wannan musiba ta shafa, kamar yadda kuke gani ga nan ana ɗaukar sunaye ƙarƙashin jagorancin hukumar SEMA. Muna fatan Allah Subhanahu wataala ya sakanta ma wannan gwamnati da alkai. A nasu ɓangaren su kuma sauran al'umma waɗanda musibar nan ta shafa sun yi kira ga 'yan siyasa, musamman sanata mai wakiltar Katsina, da ya zo domin ya taimaka masu kamar yadda gwamnatin jihar Katsina ta tallafa masu. Haka kuma sun yi kira ga ɗan majalisa mai wakiltar Katsina da sauran 'yan siyasa su ma su taho domin su ƙara agaza musu kan wannan musiba da ta shafe su.
Muna Gwamnatin za su taimakon ya zama ta ba shugabanni na gari abin da za a taimaka mutane, saboda cikin gwamnatin akwai ɓatattu. Ta nemi nagari ta ba su, duk wanda abin da ya shafa a taimaka mai da shi.
Samu shugabanni masu tausaya ma ƙanana da Allah, tunda wannan abu yadda ya faru, gidajen da suka ruguje, kowa na so samu inda ya dan samu matsuguni. To muna so da Allah ya taimaka mana, shugabannin su yi mu adalci, su taimaka mu da Allah, mu dan samu yadda muka samu ma muka samu.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wannan tsari da gwamnati ta zo tana ɗaukar suna mana za a taimaka mu, to alhamdulillah, mun gode ma Allah, kuma muna ma mai girma gwamna godiya. Allah saka da alheri da foundation ɗin abin da ya ɗauko niyyar yi mu. Allah shi ba shi ikon yi mu. Ina kira kuma ga abin nan tallafin da gwamna ya niyyar badawa, to da Allah in an tashi a taimaka a ba shugabanni na cikin unguwanni masu adalci, wa'anda abin da zai zo hannun talakawa da abin da ya faru.
Fatan Allah Subhanahu ta'ala ya sa wannan kira ya isa zuwa gare su. Sannan kuma muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Allah ya taimaki musulunci da musulmai ga baki ɗaya.